Ba zancen Malam Sha'ibu muka karanta a gurin nan ba, ba zancen Gaddafu ba, ba zancen mai girma mai unguwa Alhaji Ya'u muka karanta ba, zancen Allah muka karanta. Da Allah ya za ka yi gaba da waɗannan mutanen in mun tashi mun yi wa'azi? In dai kai adalci ne, ina ruwanka da su? Abin da aka karanta aya Allah ce, ba ayar Malam Adamu ba, ba ayar Malam Sha'ibu ba. Yo mai risala ke ta shi karan kaɗa miya ba ta shi ake ba tukunna ai. Ashe tun da dai har za a yi wa'azi a tashi kai faɗa da wa'azin da aka yi, ka gane ba mai ja ko mai fassara ko wanda ya kira a yi wa'azi kake faɗa da shi ba, da Allah kake faɗa. Faɗa da Allah kai ka san daga kai har ƙarshen danginka ba wanda zai nasara kuma.
Ba nasara.
Shi sa ce waɗannan miyagun malaman yasma'una kalaman lahi thumma yuharrifunahu. Daga ƙarshe sun gane haka aya ta ce, haka Allah ya ce, ba gudu ba ja da baya, haka Allah yake magana, haka ya hukunci, amma yuharrifuna su riƙa rikirkita bayanan. Daga ƙarshe sun mai yuharrifunahu su rikirkita bayanan, amma ka gane bayanin da ya sauka cikin Qur'ani bai rikirkituwa daga nan har abada. Abinda Allah ke magana a koma ƙarƙashin ayar ai maka surutun wane ya ce, wance ta ce, sun ce fari ya ce baki, kawai shine abin da ake magana. Kuma da wannan canje-canjen surutu a bayan fagen da shi aka ɗauke tunanin musulmi har yake ganin Allah ma bai iya ba sai wani wanda ya taso yi wa Allah gyara sannan za a ɗau maganarsa. Min ba da me ya ce ne? Bayan sun hankalta sun fahimta cewa ayar haka take, wahum ya alamuna, kuma suna da ilimi suke haka. Kaga Qur'ani yana faɗa da nau'in mutane illa ma sha Allahu, yana faɗa da nau'in miyagun da sun karanta sun sani sun ƙi. Amma bari in gaya ma wani abu, ba wai cin fuska ba ne. A garin nan da muke ciki yanzu, a garin Gera, wanda za a kira a ce eh daga Bakara har nasu zai fassara zai karanta, kaga ai malami ne ko? To idan ka samu mutum 10 a Gera, kila sai ka samu 100 wanda ba zai iya kuma fassarawa ba. In ka samu 10 wanda zai fassara Qur'ani daga Bakara har nasu, sai ka samu 100 kuma wanda ba zai iya ba. To amma abin mamaki, da wanda zai iya da wanda ba zai iya ba, kowa gani yake Qur'ani bata ne. Da Allah baka karanta ba, baka karanta bakin ba, baka karanta farin ba, ta yaya dan Allah zaka gane amfanin abu ko rashin amfanin abu? Shi yasa su ma waɗannan layin na rukunin waɗanda ba su karanta ba sai bala'in ƙarya, sai bala'in sharri, sai zagi, su ma Allah bai basu ba. Minhum ummiyuna.
Wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amani wa in hum illa yazunnun.
Sai ce bayan wancan rukunin da sun karanta sun fassara sun ƙi, bayan sun ƙi sun juye sun murɗe ayar da ma'anar da take faɗa. Sai ce wa minhum, daga cikin akwai ummiyuna, akwai daƙiƙai. In ka ce daƙiƙi baya buƙatar wata fassara, bai san fari ba, bai san baki ba, bai san ya kamata ba, bai san abin da na alkhairi ba ne, shi kawai bai san komai ba. La ya'lamuna alkitaba, kaji Qur'ani shi zai fassara. Suwaye ummiyuna? Sai ya ce waɗanda ba su san Qur'ani ba. Kane musu tallan Qur'ani illa amani, sai soki burutsu kawai. To yanzu da ka ce Qur'ani, yanzu a Qur'anin nan za mu samu fassara sunan agwagi? To ko malam ma babba, ko Malam Hassan babba, malam limamin garinmu cewa ya ba fassara sunan agwagi. To dala ta ina za ka bullo masa yanzu? Ko ya ƙure ka ba? Ya ƙure ka ba ka da zancen, to za ka fassara sunan agwagi a Qur'anin ne? Babu. To wai masu hankali hankalin ne ma wanda ba su gama susucewa gaba ɗaya ba, su ne za su ce ba sallah a Ƙur'ani. Masu ɗan sauran kenan. Ka kalli wani abu da kullum ni dai na yi wa kaina iyaka da katanga, ka rena mun hankali ka zo ka ce in gaya ma raka'a ka ga alwala ka ƙi, ai na san kai munafiki ne, wallahi kai munafiki ne. Na ji babu rakara a ciki, amma akwai alwallar. To da Allah raka'a ake fara ko alwallai? To ka to mu fara, ina alwala ta Qur'ani kana yi raka'a na ganta Qur'ani a fahimta ta, kai kuma ka ganta wajen Qur'ani, mu ta tafiya haka.
In dai gaske ne ba.
In dai da gaske kake, kai ba munafiki ba ne. Da Allah ya kaddara raka'a ake fara yi, in an gama zuwa ya tsarki alwala, da ka da ni. To amma yanzu kafin a je ga wancan aikin akwai wasu ayyukan, kuma ba ka da ja ka yadda wannan alwala akwai ta Qur'ani, dan me baka fara ta ba za ka zo kana tambaya ta wani abu?
Lalle dai.
Saboda haka a nan gurin ba a wajen mu ba, ko a Qur'ani ka tabbata munafiki. Jama'a, ni ne nace ina son abinci da ruwa. Da farko sai ka dire min ga abinci ga ruwan, kuma na ce maka yunwa nake ji. A matsayinka na mai hankali ko ni mai hankali, me ya kamata in fara?
Abinci ya kamata.
Ai da abinci ya kamata in fara.
Ƙwarai
To na zo zan fara kuma sai ka ce min a'a, dole in fara da ruwan can, ni kuma yunwa nake ji. Tunda kana da kishirwar sanin wani aiki wanda Qur'ani ya ce ka yi, sai aka ce to ayyukan nan ga su, amma wannan ake farawa kafin wancan, sai ka ce kai ba za ka fara wannan ba, wancan za ka fara. Da Allah kai kanka baka gane munafiki ba ne?
Na gaske.
Kaga a waɗannan a layin waɗanda suke ganin wai su ɗin malamai ne, amma a layin daƙiƙai gaba ɗaya dama ai baka da ta cewa.
Lalle.
Su la ya'lamuna alkitaba ne illa amani, ya ce wa in hum ba su da wani ilimi da suke takama da shi illa yanzu, sai dai a ce zato.
Illa yanzu.
Yanzu magabata so kake ka ce ƙarya suke yi? Ni kuma aya na ja maka wanda ya halicci sama da ƙasa da magabata, na ja ayar ka ce baka yadda ba, kai kuma kana tuhuma ta ban yadda da magabata ba. Da Allah da ni da kai ba za ka kai fa turu ne tiburan fa tsirara kake yawo. In ma ni ina da matsala, to ni ban kai yawo tsirara ba. Domin in har wanda ya ƙaryata Allah bai zama mutumin banza ba, dan na ƙaryata magabata wallahi ba zan zama mutumin banza ba.
Lalle dai.
Wannan wanda irin tunani ne, amma yana daga cikin ƙudura da hikima ta Alƙur'ani da Allah yake cewa zalika bi annahum qaumun la yafqahuna.
Ƙwarai
Ai babu fahimta a cikin wannan, babu hankali a cikin wannan. A ce dai Allah na ce ka ƙaryata Allah, kai kuma ka ce mun magabata, na ƙaryata su na zama kafiri, kai baka zama kafiri ba kuma.
Ba fa zai yi ba.
Akwai matsala a cikin wannan. Kaga a nan waɗannan rukuni guda biyu babu annoba a duniya irinsu, waɗanda sun karanta sun ƙi da waɗanda ba su karanta ba. Da Allah kowa sharri ne a cikin al'umma wannan, kowa sharri ne a cikin al'umma. Ka halaka kai Malam Hassan, mu da muke jan ayar Qur'ani, ka san maganan arewa da maganan yamma, ka san da bambanci. A'a. Dan haka ya ƴan uwanmu musulmi, in an kaɗa yamma sai ku tafi can wajen Ɗan Fodiyo, mu muna wajen Ƙur'ani. Ya ƴan uwanmu musulmi, ku fahimci wani abu guda ɗaya. Duk wata aya da aka ja cikin Alƙur'ani aka gaya maka, kake ganin cewa mai jan ko mai fassarar ko mai gayya shi ya maka laifi, ka tsaya kai tunani na hankali. Shin ayan nan babu ita ƙarya aka yi Ƙur'ani? Shi kaɗai ne fa littafin da ba a yi masa ƙarya aya, shi kaɗai ne.
Ka dai faɗa babu kuma.
Kuma wallahi ko ba ka da hadda izu, in dai kana iya tada baki ka karanta daga Bakara hannasi, in aka ja barauniya aya sai zuciyarka ta baka kai.
Hanya.
Wallahi ta nuna maka.
Ƙwarai kuwa.
To amma barayin hadisai nawa zan kawo a nan gurin kuna gaskiya ne in na ga dama, kuma ba su a rubuce.
Ko ba za su a gane.
Yau na rubucen ma in na ja na ce ka littafin, in za a baka gera duka ba za ka kawo ba. To balle wanda ba a rubuta ba. Don haka ya ƴan uwan musulmi, malamai ku daina biye wawayen gari, dan su wawaye ne. Duk wanda zaka ja wa aya ya ce ai ƴan ƙalaƙata ma haka suka ce, wannan dabba ne, ba ta shi ake yi ba wannan.
Gaskiya ne.
Ana magana da malami mai hankali ne. Ita wannan kalma da za ta sa mutane su ki gane Ƙur'ani, da ka ci nasara tun jiya. Dan daga sai dai ka zo wata ranka tadda daga Malam Hassan ke Malam Kabiru ke jan baki. To amma ko cikin birnin Kano suka je suka dasa wa'azi, kila ba su bi ba ne, amma kalmar ba kwa sukan Qur'ani da ita ne. Kuma duk makaryacin da ya ce ba Qur'ani yake suka ba, wallahi ƙarya yake. Ya faɗi kalmar ne kada mutane su ƙara ganin mutuncin Qur'ani.
Ƙwarai kuwa.
Shi yasa cewa la tasma'una min allazina me?
ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا.
To yanzu wanda ke karanta Qur'ani ya san haka, Dan awakin ladi sun zo ka gama ka ja kaf. Yace to ai yan Kalakata ma haka suka ce. Kai ba ka san wannan ayar, wala tasma'unna min allazina utul kitaba min qablikum wa min allazina ashraku. Yanzu ba ashraku ne? Ai ya ce waɗanda suka gabace ku a lalacewa, ka gane labarin magabata lalatattu, za ku ji azan kasiran, tsangwama mai tarin yawa. Haka ma wa min allazina ashraku. Haka daga ɓangaren 'yan Ƙur'ani bai isa ba. Babu yadda za a yi mutum ya ɗaga Ƙur'ani ya ce bai nuna sallah, bai nuna zakka, bai nuna azumi, kuma bai zage ka ba. Wallahi sai ya zage ka. To wai idan Ƙur'ani ya kasa nuna sallah ma, in dawo da tunaninka in kana da sauran hankali. Na ji Ƙur'ani ya kasa nuna sallah, da Allah ni na saukar da shi ko Allah? To wai kasa? To ni mai matsala ta? Yanzu kawai sai ka je ka tambayo Allah, ka ce mi sallah ka ki nuna mana raka, he su Maliku suka nuna. Ai shikenan, matsala ba ta bace ni, kuma ni ban ce maka na gama ilimin ba. To wanda yake shine yake wa Qur'ani irin wannan jama'a, yaya za a yi ba za ka ji azan kasiran a tare da shi ba? Shi ba Qur'ani dama abin da yasa dole bakin jini a duniya, duk inda ka je za ka yi wa'azin Qur'ani, wataƙila a garin akwai ɗan giya, wataƙila akwai ɗan shalisho, wataƙila akwai makaɗi, wataƙila akwai mawaƙi, wataƙila akwai ɗan damfara, wataƙila akwai munafiki, wataƙila akwai mazinaci, wataƙila akwai kwarto, wataƙila akwai macuci a kasuwa, wataƙila akwai mai sata takalma a masallaci, wataƙila akwai mai sata amplifier. Da Allah zaka tashi wa duk waɗannan sai ka ce yan aljanna ne? Ba dole a faɗi laifin ba. Yanzu wannan lissafin da ne, ina ma babu irin su ɗaya a Gera, ai da an zauna lafiya. To inda matsalar take, sai su ga cewa an zo a ci mutunci ne, an zo ne a gyara maka zama ka shirya da mahaliccinka. Zancen duk bai wuce wannan ba. Shi yasa waɗansu ma na uku daga cikin rukunin waɗanda dole ne mai wa'azi da Qur'ani sha gwagwarmaya, wala ma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiq.
ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا.
Ni da waccan ma da tace na baza fara.
ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
Kaji Qur'ani yace wala ma ja'ahum rasulun, kaga ma sai aka kawo ni kira mai isar da saƙon Allah a lokacin da ya zo musu, in dai min indillahi zai ce, in dai daga Allah zai ce labarin yake, zai gaya musu Allah ne ya ce, abin da zai faru shine nabaza fariqun minal ladina util kitaba kitaballahi. Wannan kalmar nabaza shine warewa, shine ma'anar nabaza. Babu wanda za ka gani ya ɗau Qur'ani ya jefa duk rashin hankalinsa. Idan ko kaga yayi haka, sai dai a kai shi da wannan unguwar Malam Hassan. Ka'ida kenan inda za a yi da shi. Amma abinda aya take faɗa, nabaza fariqun, sai a samu wani ɓangare sun ware alqur'ani. Da Allah ba a ware shi ba, ba sallah a ciki, ba zakka a ciki, ba aikin hajji a ciki, ko suka ce yawwa. To tunda ko babu wannan ayyukan kuma su ne ibada, sallah, zakka, aikin hajji su ne ibada, azumi ai bai ma shi da ya ce a sha ruwa ma sun ma atimu siyama ila laili, to manzo da ya zo sai ya ce a'a. Wai kai kana da hankali kuwa? Manzon Allah ya aiko shi da wannan aya ya zo ya canza ya ce Allah ba haka za a yi ba. A'a, ya bazara ya karyata ni. A shine zancen. Da Allah ka kalli aya sai ta ce na baza fariqun, wasu jama'a sai su ware min allazina utul kitaba, daga cikin waɗanda aka baiwa littafin. Me za su ware? Kitaballahi. Sai su ware littafin Allah, shi bai nuna addini ba, jefowa suke ba irin jifa haƙiƙiya, ba rajamu ne haƙiƙiyu ba, a'a ma'anawi ne wannan. An ware Qur'ani wara a zuhurihim a baya. Ina sallah, ku tafi wajen wani littafin ba Qur'ani ba. Ina azumi, ku yi wani wajen ba Qur'ani ba. Ina zakka, ku yi wani wajen ba Qur'ani ba. Ina aure, ku yi wani wajen ba Qur'ani ba. Amma ka taba je sun gyara ayar sadaka?
Ita tana na Qur'ani. Zaka ji ba wani mai zaƙin murya kamar gyare, zaka ji ya ja, zaka ma tuna ayar da yake ja ko ba inna masadaqatu bace ba Alhaji, baka saurarin su kenan ai. Allazina yunfiquna amwalahum, masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin ambata sab'a sanabil. To kun ji abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa, manzo sallallahu alaihi wa sallam ya zo mana da aya. To a nan gurin wa fassara za a yi madara.
Ƙwarai, sai an ƙarfafa.
Madara za a yi fassara a nan, ba za a ce ba aya ba ta fassaruwa ba. Ka san wani ahli suna cewa yi wa ma ya ce a kawo masa aya, wa ya ce kai ka fassara Qur'ani in ba annabi ba ne kai? To shi ba sai na ga ko ba annabi ba ne a Gombe yake. Ka san dai ba annabi dan Gombe.
Kuma yana fassara.
Kuma a gurma ya fassara. Wai wa ma ya ce ka fassara in kai ba annabi ba ne?
An samu hauka.
Dan Allah wannan baka tausaya masa ba, wa za ka tausayawa a duniya? To amma me yasa ayar sadaka babu wani kilafa ta a nan gurin ba sadaka aka ce ai ba? Ka taba ji?
Ai suna so a ba su.
Suna so ko kuna so? Ni ba na son gigi abin nan rashin adalci. Kai din baka so? Ka ce muna so a ba mu.
Ai amma ba ne shi.
Shi yasa a duk inda kaga an ware Alqur'ani a wurin da za su yi shegantaka ne, a ware shi wurin sadaka mana. Yanzu na zo na wa'azi na ce to gaskiya ne malaman nan sun yi bincike, kaga ba raka a Qur'ani, ba lokacin shan ruwa wanda ya dace, manzo shi ya faɗa, yawwa babu dawafi. To ni kuma na zo ya ce to ba sadaka ma, ba inda aka ce a ci sadaka. Yanzu aka ga ruwan ayoyi, sai mun gaya muku jahilai ne.
Ba za su yi. Ƙwarai kuwa, wallahi ayoyi za Wallahi dole.
Ai ayoyi na gudu. Ashe akwai munafici a karatun nan. Wata aya ta fassaru, wata ba ta fassaruwa. Inda ta sadaka ce ƙarya suke yi, sun san inda za a yi. Kuma yanzu dan Allah dan annabi barin baka wata jaraba ka gwada, ko dai ba za ka samu lada ba, daure ka gwada. Ka samu yar dubun ka 10 in ka isa, ka je ka samu Malam Hassan in izala yake yi, ka cakar maka lawo ga sadaka, ka bashi ka taso. Ai na bari. In ka taso bayan sati ɗaya sai ka je ka sake miƙa masa wata goma, ka ce wallahi akar maka lawo kasuwar ce ta kyau cikin ɗan sadakar da muke warewa dai tunda Allah ya ɗora mana ga wata goma. Zai ce heta shekara. Dan Allah dan annabi zai ce je ka aje heta shekara. Munafikin Allah. Ka gwada da Allah ka gani mana.
Gobe ma an gama da kawo.
In ka bai sau biyu, ranar na uku sai ka gaya masa to amma fa akar maka Allah ni ba na ajiya sai shekara. Ce to ai akwai hadisin da ya ce ayi haka. Kaga zancen akwai zancen banza a cikin harkar nan. In ka ji sun ce ba sai shekara, sun san ba ba su za ka yi ba. Amma wallahi kowaye duk sati je ka bashi ka gani. Kuma in ka ce mantawa kai sai yanzu ka je ka tambayi malam dogo ce ashe ma wai tarawa ake sai shekara, zai ce rabu da irin wannan malaman.
Ƙwarai.
Haka zai ce maka mana, ta zai bai fahimta ba ne.
Ƙwarai kuwa.
To amma kun cuci kanku kuma ai, wallahi kun cuci kanku. Shi yasa a nan dole ne Allah ba zai muku albarka ba, zai baku ku zauna lafiya ba. Idan kun reni mutane kun ce su ba Qur'ani, wata rana yau kun ƙara darewa, kun ƙara rabuwa din. Shi yasa ce na baza fariqun minal ladina utul kitaba kitaballahi wa wara'a zuhurihim ka annahum la ya'lamuna. Kai ka ce ba su san Qur'ani daga Allah yake ba. In mun karanta mu za su zaga, in mun karanta mai kiran a karanta za su zaga. Kai ka ce ba su san Qur'ani daga Allah yake ba. Kuma irin wulakanci duk duniya mai sallah ba littafin da yake wulakanci ko da Bible na irin Qur'ani. Wallahi kafin wani ya zo ya soki Bible ɗaya, sun soki Alƙur'ani ya fi so miliyan. Dan yanzu in nace dan Allah a gurin nan a taron jama'a nan daga bara zuwa bana wani ɗan ƙungiya ka je yayi wa'azi ya soki Bible, na baka aiki. Amma wataƙila ka ji wanda ya zagi Ƙur'anin ma sai ya ja aya ya ce to ‘yan ƙalaƙata ma waye ɗan ƙalaƙatan, Allah ko annabi? Shi dai Ƙur'anin na Allah ne, to waye ɗan ƙata?
Manzon kuma Allah ne ya turo shi.
Manzon kuma Allah ne ya turo shi, kuma da Ƙur'ani ya turo shi, ko ba ka ƙauna Allah?
Dole.
Dan ta inna arsalnaka bil haqqi wal hadisi wa ta'ala.
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا.
Ka cire mun bil hadisin.
Ya ba ta.
Yo a baki fa ka ki sa mana, kuma a zo a fasara ka sa mana. Da Allah mu ma yadda ya zo da hadisin, cusa min ƙira'a cikin wata aya, ƙira'ar hadisin. Na fice aka inna arsalnaka bil haqqi, kuma sai da aka kawo alba'u litakasisi. An aiko ka bil haqqi da alqur'ani da gaskiya. Ya manzon Allah zai zo kana wa'azi sai ka ja hadisin qala rasulullah kuma ka riƙa tuhuma? Duk da dai magabata sun raunana zancen, zancen babanka fa ba rauni. Kai ma ka san kuma annabi ya fi babanka ya fi nawa. To amma babanka shi a zancensa ba rauni sai na annabi.
Ko wulakanci.
Eh, to ai abin da yasa magabata suka ce haka, ba su da tabbaci cikin mai ruwayar akwai mutumin banza. A'a, a magabatan naka da mutanen banza ashe? In har an samu magabatan mutanen banza, mu kuma dan mu ce ba mu yarda da su ba, ashe ma baka da adalci wallahi.
Wallahi, ƙarfin adalci ya rasu.
Yi saboda an samu gungun munafukai sun shirya wa annabi hadisi na ƙarya, to kuma bayan duk sai da suka ƙare a duniya sai masu hankali suka zo suna tacewa. Ina hankalin? Kai ka isa ni ɗin nan da ne magana daga safe zuwa yanzu muna raye da kai, ka zo ka tace magana ka rubuta ta, ka isa? Balantana mutumin da ya mutu shekara 200, 300, wai sai yanzu ka zo ka tace me?
Shi ma maganar da ya fara yi da safen ya manta.
Yo tashin ma fa kaji daga safe zuwa yanzu tashin ma ba zai san me yake cewa ba. Shi yasa jama'a dole ne wa'azi. Abin da yasa zama dole, duk wanda ya wayi gari dole ya sallah. To ita bambancin wa'azi da sallah kawai a cikin ayar, barka ji dan dalili, wal takum minkum.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Bambancin wa'azi da sallah, sallah in dai kace kai musulmi ne dole kowa sai yayi, amma ayar da ta zo wajen wa'azi sai ta ce wal takum minkum. Ka taba jin aqimus salata ba'dukum? Amma nan da ya zo sai ya ce a wata jama'a ta fito daga cikin ku. Wasu sun tafi kasuwa sun nemo, Allah ya yi albarka a kasuwa, cikin albarkar a sai kayan karatu, a gina gurin karatu, a ɗau nauyin tafiya karatu. Su ko masu tafiya karatun sun fito minkum, ba dole ne kai sai ka je kayan wazini sai na je na yi ba. Waltakun minkum, waɗansu ma ƙila suna gida suna karantar da yara don kada yaran su taso su zama 'yan ta'adda. Shi yasa ce waltakun minkum, bambancin sallah kawai kenan da wa'azi. Ayar wa'azi da ayar sallah ba wadda ta wata ƙarfi, amma wasu ake ɗiba a samu kwamitin wa'azi, kwamitin masu wadata. Ka san su wadatar irin waɗancan da suka rayu da annabi, su ne sun durƙusa gaban annabi ma yas'alunaka ma za yunfiquna. To yau annabi kasuwa ta yi kyau, malasa ya je fage ya ci ko aljihu, ya zo ya tambayi dogo ya za a yi waye mai matsala. Ya taɓa yi maka? A yo da ina wa an zira shi da taka aka ce ai. A kawai matsala tashi ce, daga shi sai kande, su kenan da matsala. Ashe ka ga wancan imanin da irin wannan imanin, ita tafiyar Qur'ani ga mai baki, ga mai baki da fasara, ga ɗan kasuwa, ga malami mai karantar da yara. In ma a gwamnati Allah ya jefa naku, ga waɗansu a gwamnati, wace ƙulle-ƙullen ai wani ƙulle-ƙullen tsiya ake Abuja, yana ƙulla Qur'ani tashi hankali, sai ka zo ka faɗa a warware, kamar yadda ɗan majalisar Fir'auna yi. Ga can cikin majalisar Fir'auna Allah ya ce mun yi maka sayinin imanin ka mun yarda da shi.
Ya tabbata.
Balle shugabannin Abuja. Kana ciki suna shegantaka ka ne wa Qur'ani aiki. Shi ma ba haka yake ba. A fadar Fir'auna nan fa ina jin in dai ba kuskure ba, banda mutum huɗu ba babu musulmi. Daga muminin min ali Fir'auna ɗaya ko sai matan babban oga. Haka yake? Sai Musa, sai ‘yar uwan Musa, wa qalan li ukutihi qussihi. Ban yi zaton da na biyar ba, Allah dai bai faɗa ba umma da shi. Karuna a garin ku yake musulmi? Ai to hine ka bace. To na biyar ga Haruna, ina na shida kuma Babu wa? Babu Musa shida, sai wa? A kawo na bakwan kila. To a gwamnati a ƙasar Misira gaba ɗaya cikin gwamnatin, ka duba wannan irin karatu jama'a. Mutum shida fa. Ƙasa fa ake magana a cikin gwamnati. To amma fa kun san an yi lokacin da kuma muminan ma da suka ce sun yi imani duk gaba ɗaya, sai da munafiki ɗaya tarwatsa suka ce sun fasa. To duk inda Alƙur'ani yake tafiya ana son mai bin Ƙur'ani. Idan kana cikin gwamnati a Abuja, ka zama mai tsoron Allah kawai ake so. Idan a gwamnatin Kano kake, ka zama mai tsoron Allah. Idan rawani aka naɗa maka kana gargajiya, ka zama mai tsoron Allah. Amma ba Ƙur'ani yana faɗa da gwamnati ba, yana faɗa da zalunci ne kawai. Kuma ba dalili ba ne. Dalili ana kafa shi cewa in ka je dole sai ka lalace. Wai da Allah unguwarku ba ka jin wani zai zo ya kafa lasifika yana ce da Qur'ani Kala Kato? To dan me ka zauna da shi?
Abuja ya je?
Abuja yake ko a Gera?
A to.
To me yasa ka zauna da shi? Ashe waccan kalmar da yake jawo kansa bala'i, da Allah bala'i zai shafe ka ne?
Ita shafa.
A wurin Allah za a rubuta maka rabin alhaki ne?
Ina.
Ba za a rubuta ba. Ka gani ba? Man amila salihan ne fa li nafsihi wa man asaa fa alaiha. Kai a cikin gidanku kakka manta, wai Annabi Nuhu bai rayu da mata munafuka da ɗa munafiki ba? Laifin bai shafe shi ba. Ashe duk inda ɗan adam zai rayu, in dai cikin mutane zaka rayu, zaka rayu ne cikin mutanen banza da na kirki, ko a ina kake kuma a duniya. A masallaci fa ake shiga, idan an rasa abin da za a kwance fanka fa, a jera ƙur'anai a taka a kwanto ta fa ƙur'anan a gurin.
Ƙwarai.
Ba haka ake a Rimin Keɓe ba?
Ba tsiya ta kai.
To sai ka bar Rimin Keɓe, tunda ana samun irin waɗannan a Rimin Keɓe. Jabin aya ba ta bacin rana ke wa malam.
Na.
Ko ma wace jawo. Wala in ataita allazina.
ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض.
To kaji wani rukunin kuma. Yanzu zaka kwana ba ci ba sha ba bacci ba hutu, kana jan aya kana cewa Allah ne ya ce, Allah ne ya ce. To ko da wannan da kake gayawa shi ma bai yi baccin ba, wallahi Allah ya ce wani ba zai yarda ba. Kaji wasu kuma turin maƙiya Alƙur'ani kuma ya ce wala in ataita allazina utul kitaba, da za ka zo wa waɗanda aka bai wannan littafin suka ƙi bi kulli ayatin, kowace irin aya ce daga Bakara har Nasu, in kuma aya ce mai ban al'ajabi ka nuna musu abin da ba taɓa gani ba a duniya, sai ce me? Ma tabi'u qiblataka. In dai manufarka ce ta cewa a zo abu abin da Allah ya faɗa, Allah ya ce ba za su ba. To amma wannan zai sa a daina wazi kuma? Wa ma anta, kai din ma baka zamanto bitabi'in mai biyayya ga qiblatahum tasu manufar ba. Wa ma ba'dhum, sai Allah ya ce to can din mun ji ka ba Qur'ani, Allah ya kiyaye ka koma ta kirkin, ka koma izala. Ka ga yanzu ka zama aminin dan dariƙa, ka zama aminin dan shi'a.
Ina wa ma ba'dhum ta hana.
Aya ce fa take, aya ce take maka signal akan wannan. To sai ka ki shiga izala, sai ka shiga wajen su dogo yan shi'a saboda imani su tafi Zariya a ƙasa. Da Allah ka zama aminin dan izala? To kar ma ka shiga can, ka koma wajen ɗariƙa ka riƙa cewa Shehu Allah ne, ka zama amini wajen su.
Ƙwarai.
To Allah ya kiyaye, tunda dai ba yi Musa ba ne mai risala, ai ba yanka mai rago ba sunan, ai bai da rago, kuma rowa kuce ta sa ba yanka ba. In kuma an yi zuciya an isa ba ni kuɗin ragon gobe je a yanka, sai in karɓi sunan. Ashe tun da su ma ɗin kanwar ba ta jiƙuwa, dan Allah dan annabi wannan bai zama abun kunya ba?
Ta kai.
Ka ce hadisi, ya ce hadisi, wancan ma hadisi, wa haka ma hadisi, amma ka kalli yadda suke zagin junansu. Wai kuma a hakan, wai a hakan kuma so ake a farauce ka. To wani ina zan koma inda zan zama bani da maƙiyi a tafiyar?
Babu.
To tun da dai ko ina ina da maƙiyi, to gara ma in zauna ka yi gaba da ni akan na Allah ɗin.
Ya fi sauƙi.
Shi yasa ce Wa ma ba'dhum bitabi'in qiblata ba'd. Yace wala in ittaba'ta ahwa'ahum, inda zaka bi son zuciya.
ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
Shikenan, son zuciya ne dama, ba addini ba. Duk wata ƙungiya sunanta dama son zuciya. Dan annabi bai ma san an yi ta ba, bai da labarin kowace irin ƙungiya a duniya. Amma kai ka san ko giya kake sha ba za ka ce annabi bai da labarin Qur'ani ba.
Ko musulunci.
Amma yanzu ko rantsuwa ne ba zan kafara ba, duk wata ƙungiya annabi bai da labarinta. Shi yasa shi ma zaman lafiya ya zama ba su da labarin shi a cikinsu har yanzu. Dan Allah an gina masallaci, an ce ƙala rasulullahi, za a ce haka yake. To tsakanin mai ƙala rasulullahi da ƙala rasulullahi, ka duba yadda wasu guraren ake bala'i, ƙarfi da yaji, masifa na gindinku. Bai kamata ku yi hankali ba, ku duba ku gani, wai wannan addinin dama haka yake? Addini ɗaya muke yi, amma gabar da ke tsakaninka da wannan ba ta da ba, wato ta fi ƙarfin tsakaninka da Kirista ma. Shi yasa yake wala in bata me ahwa'ahu, idan ka biye son zuciyarsu, min ba'adi ma aka min ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimin Qur'ani, innaka idan la min zalimin, ka tabbata ɓangaren azalimai kuma. Yanzu kaga zaɓi ya rage naka, ka bar Allah ka tafi cikin ƙungiyar. Wai da Allah ina so ma kai wa kanka karatun ta natsu, wani ɓangare za ka tsaya a rayuwar duniya a ce baka da maki? Ina so a gane, duk sanda ka wayi gari baka da maki, to duk duniya ba matsayaci irinka.
Subhanallah.
A ce dai a waye gari dogo bai da mai bakin ciki da shi, bai da mai bai hasada, to duniya ta yi tutsu. In dai ka ji ana ta wa mutum gutsuru ma ane masa hasada, akwai ci gaba. Idan ba komai da Allah ane wa mahaukaci hasada, dan Allah a matsayin ka na mai hankali dogo, wani mahaukaci kake wa hasada?
Na yadda mai addu'a Allah bai lafiya.
Me yasa to?
Ai ba abin da
Babu abin hasadan ne. A'a, to dole waɗannan yan ƙungiyoyi fa hankalinsu ya tashi hukunci Allah, su dai sun kasa dakatar da Alƙur'ani.
Ba zai dakata ba.
Kuma sun yi ɓatanci, sun zagi Allah, sun ce ta tsine, sun zagi Allah, sun ce ƙalaƙata, sun zagi Ƙur'ani, sun ga ko masu hankali suna gane Ƙur'anin. Ashe nan gani nan bari, in ji malam na tsayi ko. To ashe tunda ko haka ne a duniya, in ka ji ba ka da maki ba a yi maka hasada, to duniya ce maka gaddama, lahiran ma kuma za ta yi kila. Ashe mutum mai karanta Alƙur'ani ba wani abu, kai kasuwa fa za ka ji alaji, hadisi yake bi, hadisi kake bi, kila ma shehu kake bi, shehu yake bi, amma ya ga mutum uku suna layi, shi ba mutum ɗaya a wajensa, wallahi haushi yake ji.
Ƙwarai ko.
Am ya suruna nasu alama atihum la min fadlihi, su ma suna nan a kasuwa musamman saboda bala'i fa aka ba mu wani labari ko a kasuwar su Malam Hassan ne, wai ya tara kuɗi shi kansa miliyoyi ne banda gidaje da kangwaye, amma bai taɓa zuwa Maka ba. Wai da ake masa nasiha sai ya ce to ai shi idan ya tafi Maka nan, wannan maƙocin nasa wanda bai da mutunci, wato ƙwace masa kwastomomi zai kafin ya dawo.
Kafin ya dawo za a samu matsala.
Wannan ba haɗe je ba alaji haɗe da tashin hankali kamar wani muna shagon. Dan Allah irin wannan rayuwa idan ka ce wai ka bar Qur'ani saboda zagi, saboda tsangwama, saboda kaza, je kai inda ba za a zage ka ba, ga yamin gurin. Babu wannan layin, ka tsaya kawai a zage ka kan Qur'ani, ai ya fi ko makaɗi ka zama cikin masu wanda kake wa kiɗan suna rawa, wani he ya zage ka. Ba dai kiɗa mutane ke so ba, su ne dai masu farin jini yanzu a duniyar. Ashe di yadda kai tun da annabi bai kuɓuta ba, duk adalci mai adalci bai kai annabi ba, amma bai kuɓuta daga makiya ba. Ai shi yasa ya ce to akwai waɗansu wanda su kuma Allah abin da ya kira su ma ya kira su karnuka ne cikin Qur'ani.
Na'am.
Watul alaihim naba allazi atainahu.
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلك منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
To kaji dalilin jan aya a ƙarshe la'allahum yatafakkaruna, saboda masu hankali su tunani, mahaukaci ba zai gane mai ake ba. Kaje ce me watul alaihim, karanto musu na ba allazi atainahu ayatina, labarin wanda muka hore masa ayoyinmu. Ka san akwai allazina atainahum alkitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Akwai waɗanda an ba su qur'ana baki da fari, ga bakin ga farin, ma'ana ga ƙira'ar ga fassara. Ya'rifunahu suna gane qur'ani kamar yadda za su ga ƴaƴan cikin su su gane. Duk da dai manya sun ce ba a gane ƙur'ani, shi kuma Allah ya ce ana ganewa. Ganewar ma yanzu dogo cikin ƴaƴansa guda biyu, da Allah wani ya zo tsaya gaban teburin nan ana wa'azi, a duk hasken nan ya gansu sun gan shi, ba mun taya na ce wannan yaran daga ina suke, ce ni ma ban sani ba. Gobe ba zan kira shi wajen baki ba, sai dai in ce a kai da wani tukun mu ga yadda za a kare. To Allah da ya maka misali ya ce akwai masu gane aya tantagariyar mai Allah yake nufi kamar yadda za su ga ɗan cikinsu su gane. Amma daga ƙarshe me suke yi? Wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa. Wani ɓangare suna ɓoye tantagaryar gaskiyar ne. To shi wannan wanda aka hore wa ayar yana cikin irin waɗancan ayar. Atainahu ayatina fansalaka minha, haka yake ko? Sai ya janye jikinsa daga dokokin ayar. In ayar ta faɗa ya karanta ya sani yaƙi. To abin da zai faru, duk malamin da ya karanta ya gane yaƙi, to ba shi da amini a duniya kuma sai shaidan. Fa'at ba'ahu shaidanu, shaidan kuma sai ya riƙa take masa baya.
Ya zama aminu.
Yanzu kai kana da magoya baya, za ka je ka biye waɗancan mutanen. Ka zo wani lokacin ma ce larabcin ma ba su iya shi ba. Wai wanda ya iya larabci kuma ya karyata Allah da wanda bai iya ba, da Allah waye mutumin kirki? Da Allah, da Allah, ni ban ce ba, ban ce mu ba mutanen ba, ba mu iya larabci ba mun zama mutanen banza. Ka iya larabci ka karyata Allah. Mutanen nan ba hankali a labarin nan. Ni da kai da Allah zo kai min alƙalanci, waye mutumin kirki? Duk kalamin da zai fito daga bakinsa sai kaga kalami ne wanda na ƙazanta. Wala ta'rifannahum fi lahanil qawli, abin da zai faru kenan. Sai Allah ce fa atba'u shaytanu fa kana minal gawina. To duk malamin da zai karanta ya sani ya ƙaryata yana cikin batattu hallakakku watsatsuwa gurin Allah. Sai Allah zai baka misalin sa, fa masaluhu ko misalin sa kamar kare. Dan Allah akwai mai ƙarfin halin da zai iya, akwai mai ƙarfin halin da zai iya a ce ka wayi gari a ce wancan sarkin ka ya to ka ce ka rabu da shi kare, Allah sa kuma zai ji. Ashe kalmar da duk Qur'ani ya nuna ta a matsayin tozarci, dolan ka kai da tozarci ce. Kaji ashe sunan malamin da zai iya karantawa ya fassara ya karyata sunan shi kare. Yawa an ka san shi anguwar ku ka ce za mu yi wa karen nan wa'azi yau. Eh, amma hukuma ta fahimta Allah ne ya kira shi karan. Kare ba haushi yake ba. Idan yana jan ayar yana ƙaryatawa, Imamu kaza bai ce haka ba, Imamu Sa'alabi, wai Sa'alabi ba, Imamu Dila bai ce ba, Ibnu Badda radiyallahu ta'ala bai ce ba, ba haushi ba.
Haushi kake.
Shi da ma aikinsa haushi. Da Allah an kare na haushi, alkhairi ya gani ko tashin hankali?
Da matsala.
Ka taɓa ganin kare dan Allah ka zo ka zube masa nama shi kaɗai yana ci yana haushi?
Sai dai ya zo ne ya bai ci.
Amma da wani ya rabo ba, matsala ta zo, haushi zai yi.
Kare zai cinye
Shi yasa Allah ce fa masaluhu ka masalil kalbi.
Haka.
To a nan gurin ƴan uwa mu lura da karatun ayan nan. Akwai wata dama tamu da muke zubarwa kuma muna ƙaryata Allah ba tare da mun gane ba akan waɗannan maƙiya Qur'ani. Sai ce in tahamil alaihi, inda zaka kai masa ɗauki yana mai kenan yalhasu, yana shasheka. Alamar shasheka in ɗan adam ya gudu alama ce ta an wahala ko an ji daɗi?
An wahala.
Alama ce ta an wahala.
Na'am.
Sai ce inda zaka kai masa ɗauki yalhasu yana wannan sheshekar, au tatruku, ko ma kai watsi da shi ka kawo masa ɗaukin, zai ci gaba da sheshekarsa.
Yalhas.
To karatun na 'yan uwa a nan guri shine, ya jama'a masu amfani da media, WhatsApp, Facebook, karnuka, jiya ka kawo mutum aya a Facebook ko a WhatsApp, ka kawo masa aya ya karyata, shekaran jiya ka kawo ya karyata, gobe neman bincike kake ka kawo masa wata. Ka manta da wannan sunan da Allah ya mai kare ne?
Ba kuma yadda zai ba, ko dubu za ka.
Ya yadda?
Ba zai yadda ba.
Ai ya zama kare. Kai ɗauki kake kawo mai kada ya mutu a matsayin ɗan wuta, haka ne ko?
Kuma sai ya mutu.
Ka ce masa wannan hanyar ita za ta aljanna, ya ce wannan hanyar ƙarya kake, wannan da ta yi gabas ɗin ba ita ce ta aljanna ba, ta yamma zan bi. Kuma ya gaya maka wannan, gobe ma sai in sake sammako, sai ya ce ka ga fa hanyar nan ta gabas sai ce to ta arewa zan bi. Dan Allah kana zaka jibi zan dawo gaya masa.
Sai ka ƙyale shi.
Kuma na sha faɗin wannan abin, kuna ba su ilimi ne a banza, sun mai da ku ba ku da wayo. Aya in ta gagare su suka ɗauko ta sai su kawo ta a WhatsApp ko a Facebook. To in ka ce aka wannan aya mai take nufi, kai baka da wayo, kai fa intelligent ne akan Qur'ani.
Wallahi bai iya fasara ba kawai.
Wallahi bai iya ba. Shi yasa ni yanzu ai sai dai bakin jini da ka kira ni aya na ji tambayar ka Alhaji, zan ce da mala ta mala Hassan zan yi. In ce yanzu nake karatun ban san fasara ba. Ga Malam Ali nan. Ranar shi na miƙa wayar. Wai in fa kana irin wannan to ka ji tsoron haɗuwarka da Allah, wai dan ban ba shi amsa ba. In ji tsoron haɗuwata da Allah. Tambaya ce fa kai mun, kuma ni na san a sigar da kai tambayar akwai munafici a ciki. Dan kakka kai ni wuta saboda Allah, har yanzu ban gane ma ba kai ka gina wutar ba. Ai da ma ban gane ba kai ke gina wutar ba, shine sai in bi kan ji tsoro cewa wai in ji tsoron haɗuwata da Allah saboda ban baka amsa ba. Ashe dan Allah matasan Qur'ani ku gane wannan zungurar da suke muku, suna rena muku hankali, suna tatsan ilimi kuma.
Wallahi ilimi ake ba.
Ni wannan abin yana bata min rai.
Koya musu fasara ake.
Wallahi koya musu ake.
Sosai.
Wai yanzu kuna jin suna cewa diwun lawa diwun rasul shine hadisi?
Sun daina.
An yi shiru. Wa ma atakum rasulu ba.
Sai sun bari.
Ayar wa ma atakum rasulu fa ka duba ka gani magana kuɗi take, kana magana surutu.
Ai sun gane yanzu wallahi.
An ganar da su.
Eh wallahi.
To da ayoyi sun rikice musu ya ce to tunda ku qur'aniya kun ce ba ruwanku da sunna annabi, fasara mana wannan ayi. Kai kuma kana rawar jiki kana saba riga kamar yau ka zo daga Hadeja sai ka fasara masa. Haka ake yi? Ko garin ku ne? Yau abin ne ka san wa'azi ai ba. Dan shi yasa Allah ya ce ko ka kawo ɗauki ko baka kawo ɗauki ba, kare ne ba yadda zai ba.
Kare ba.
In kuma kana ganin kana da ƙoƙarin da zaka dinga zuba masa, zuba mai.
Lallai dai ka.
Sai ya ce zalika me?
Annahum kazzabu bi ayati.
Wani gari ne gogore?
Zalika masal.
Zalika masal qaumil ladina me?
Kazzabu bi ayati.
Wancan shine misali siffa na waɗanda suke ƙaryata ayoyin Allah. Dan Allah dan annabi, a matsayinka na ɗalibin Qur'ani, jiya ka ja ya ƙaryata, dan Allah akwai buƙatar yau ka ƙara ja? Kuma ga siffarsa an gaya maka a gigice yake yana neman ɗauki, Allah ya ce to ko ka kawo ɗaukin ba karɓa zai ba.
Ba zai yadda ba.
To su kuma wannan rukunin fatin da Allah ya musu wannan tambarin fa, kai kuma ka ce dole ƙarfi da yaji sai ka ganar da su. Wai kana jin Allah gajiyawa ya bai san su ba?
Ya san su.
Ai wanda bai sani ba shi ake zuwa a yi farautar sa dan ya gane, amma har zai ja ayar ka ja ya ja ka fassara ya ce wannan ayar Imamu kaza ba haka ya ce ba, gobe kuma ka je mai farautar wata saboda baka da abin yi.
Gaskiya akwai rashin aiki.
Zalika masal qaumil ladina kazzabu Sai ce me?
Bi ayati. Faqasusil qasas.
Sai ce faqsisil qasasa, kalabarta musu waɗannan labaru da Qur'ani yake bayarwa, la'allahum yatafakkaru, da ko za su yi tunani.
Gaskiya.
Eh, amma baka da tunani fa ba yadda muka iya da kai. Wata aya ma ta kara ta ƙarfafa wannan, fa'rid amanta wallah.
أعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا ذلك مبلغهم من العلم.
نعم. نعم. Kaji Qur'ani.
Su ma fa rukunin a can ajin ake. Za ya ce menene? Fa'arid amanta walla an zikirna. Da Allah, idan Allah ya ba da umarni, mumini yana bin umarnin ko baya bi? To ya ce kayi watsi da waɗanda suka yi wa alƙur'anin mutawaye.
Ƙwarai.
Ka karanta, ka gyara a cikin fassarar, ka yi maka gyara.
Tabbatar ya sani.
Ka tabbatar ya san abu. Fa'arid an manta walla an zikirna, sai ce wa lam yuridil hayatad duniya, ba su da wata manufa su gyara tsakaninsu da Allah sai dai rayuwar duniya.
Ƙwarai.
Su dinga gogayya akan mabiya. Ranar fitowa ta kuta, ka duba wani addini fa, a fito ku hana kowa harka, ku kashe gari. Ita gwamnati kuma da yake yawa take kallo, to sai ta jawo su, waɗannan su ne malamai, Saboda suna da mutane, amma fa mutanen kuma marasa amfani.
Suna da mutane. Eh, na banza, marasa kan gaba.
Sai ce walam yuridil hayatid dunya zalika ne wacce rayuwar duniyar mabalughuhum min al-ilmi, ita ce kokkuwar ilmin su.
Mabalaghuhum min Subhanallah.
Ba Qur'ani ne gaban su ba. Yanzu duk wanda aka tasa a doron ƙasar nan, duk jahilcinsa ya san yadda zai je ya nemi kuɗi. Wani ƙila ya san ya sai jaki ya ɗauko ƙasa ya sayar, wani ya san ya kama kwaɗi ya yi banda ya kai Legas, wani ya san yadda zai a caɓa, wani ya san yadda zai a daidaita, wani kuma direba ne, wani shaki shafa ma yake. In dai hanyar kuɗi ne, ya san yadda zai samu. To ai ko ka tuba, ai Allah haka yake so, ba ka tuba ba ne. Ai ba baya na ce wai zan tu an manta baya, Allah ya manta ai. To duk ɗan adam in dai magana ya nemi kuɗi ne, bai da jahilci, akwai abin da zai iya. In bai iya wancan ba, ya iya wannan. Kai wani ko karta ko tabarma sai an shimfiɗa an sa katin banza ana karta. Wai da Allah, wani aiki ne wanda ɗan adam in dai zai samu kuɗi duk wahalarsa ba zai ba?
Babu shi.
Yanzu haka magana nan da muke da daddare, mun taɓa zuwa wani gari na wajen Ƙarayewa. Ka duba ga dogo yana jan baki, ƙarfe 2 zuwa 3 na dare wasu na tafiya lambu.
Ƙwarai kuwa.
Ƙarfe 3 dare ana sanyi. Ba na manta wannan garin, ya sunan shi ba? Alhaji Magaji ina ba? Can kudu da Ƙaraye ne.
Ƙwarai kuwa. Sunan ƙauyen ne wahala ne.
Ƙarfe 3 dare wannan tafiyar ta zame mana wa'azi, sai dai ga mutane na wucewa an tafi lambu.
Ƙwarai kuwa. Kuma ga sanyi.
Ganyi kuma ana yi. Amma da cewa kai da Allah kullum in ƙarfe 2 te na dare zo ka ɗau aya 3, cikin minti 10 mun gama. Cewa zai Allah bai takura mun ba, kai zaka takura mun. Da ka tafi lambun ana muku muku sanyi, wa ya ce ka je can din?
Neman kuɗi.
Ashe dan adam akwai munafici akwai. Ni dai kullum nan wani misali jama'a, Qur'ani yana da aya 6,000 da wani abu da 200 da wani abu. A duk sati ka daure ka ɗauki aya 2. A shekara ɗaya tal za ka iya fassarar aya 700 da wani abu.
Ƙwarai kuwa.
720 ƙila. To 720, ko taron musulmi ake na duniya aka kira ka aka ce yi bayani abin da ya sawaka a Qur'ani, ba za ka yi ba?
Ko uku kai bayani a kansu ya sai.
Kuma amma a cikin sati ɗaya ba za ka riƙe aya 2 ba. Munafici nawa ka riƙe daga satin nan zuwa satin da ya wuce? Ba fa kai ba. Ana yin abu sai ka shekara ba baka manta shi ba. A ka ce mu a gaban mu shekara 10 kenan baban su yayi kaza.
Ya ƙi ya manta.
In ya gama baka labari ce to aya nan da ka karanta shekara 10 yanzu ko tana nan riƙe. Ashe wannan kwakwalwar da Allah ya ce wa laqad yassarna alqur'ana, in ka ce ba a gane Qur'ani, kai ma Allah ya maka guri a cikin alqur'ani, ka zama dan wata ƙarya kake yi. Tunda za ka gane surutan banza na munafici, haƙila ma wani ma har ashar ya iya. Shi yasa wa qalu qulubuna suka ce ma ko
وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون.
Da ka ja wa mutum aya fa ya ce ba a gane alqur'ani, wato ina mamaki, ba ƙaramin mamaki ba. Wani zaka ga ya je Pakistan yayi karatu, wani ya je Misira, wani ya je menene Maka, wani Madina, wani ya je Sudan, wani ya je ina ne. Amma da ya dawo sai ya ce to yaya za a yi ma ban da jahilci a ce wai an gane ma'anar Ƙur'ani in ba fassarar magabata? To su ma maguzawan baya fa da an ja aya sai su ce wa qalu, su ce me?
Qulubuna gulfun.
Zukatanmu gulfun, ba su da gane Ƙur'ani.
Bal.
Sai Allah ya ce bal irrabi ibdali, ya rushe zancen, ya ce ƙarya ne, maƙaryata ne, fasikai ne.
La'anahumullah.
La'anahumullahuma.
Ya subhanallah, ya za ka zo kana jan Qur'ani ka ce ba a gane shi, kuma waccan ayar ila ka yi saukar fassara nawa da tafsirin azumi da waye duk kawo tota. Allah fa tsinuwaye ya ce ana ganewa, yanzu bai ce mana ya arifu na kama ya arifu na me?
Abana.
To ya ce ana ganewa, ka ce ba a ganewa, da Allah wa ka kare ta?